الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya manzo Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da muka saba gabatar da siratun nabawiya a cikin littafin Nurul Absar, afwan, Nurul Yaqin, a kowane sati a masallacin zawin Maulamu Shaka Bagoni a ƙarƙashin jagoranci Halifa Ibrahim Shaka Bagoni. Kuma wannan karatu ana samun shi a fejin Shaka Bagoni TV a yanar gizo. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna cikin fasalinmu na gazwatu Hudaybiya, kuma muna cikin sulhul Hudaybiya, kamar yadda muka tsaya makon da ya gabata, inda aka zo aka zauna tsakanin kafiran Makka da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da suka zo neman sulhu kenan. Suka ba manzon Allah sharuɗa guda huɗu, da cewa za a tsaye da yaƙi zuwa lokaci, da kuma manzon Allah ba zai yi umara ba wannan shekara sai dai shekara mai zuwa, da kuma cewa duk wanda ya gudo daga gurinsu ya zo gun manzo Allah za a mai da shi, amma wanda ya gudo daga gurin manzo Allah ya koma gunsu shi ba za a mai da shi ba. Manzo Allah dai ya shaurare su, aka zo har aka rubuta alkawari. Bayan an rubuta, mai rubutu sai na Ali karramallahu wajahu ya rubuta nuska guda biyu, ya ba su ɗaya, ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya. A nan muka tsaya. Na'am. Bayan an yi wannan sai mala ya ce man shahidu ala sulhi, wanda suka shaida yin wannan sulhu da aka yi, hakan ya faru ne falamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan an gama rubutu da izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rubutun wannan alƙawarin. Ashhadu ushidu ala sulhi rijalan minal muslimina wa rijalan minal mushrikina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da wasu mazaje daga cikin musulmai, kuma ya sanar da wasu mazaje daga cikin su mushrikai wannan sulhu da aka yi. Lokacin dama da Suhailu ya zo ya samu manzo Allah da jama'a tare, amma inda aka zo aka zauna za a yi din, ba wai gaba ɗaya ana taron ba, suna gefe da shi da su. To wayannan mutanen da manzo Allah ya sanar da su cewa an yi wannan sulhu, sayyidina Abubakar Siddiq yana ciki, wa Sayyidina Umar bin Khattab yana ciki, wa Abdurrahman bin Auf yana ciki, wa Abdullahi bin Suhail bin Amr shi ma yana ciki, wa Sa'd ibn Abi Waqas shi ma yana cikin wanda manzo Allah ya shaida musu cewa an yi wannan sulhu da su kuma aka yi dama. Wa Mahmud bin Maslama shi ma yana ciki, sai kuma wa Mukrazu aw Mikrazu shi ma yana ciki, Mukrazu bin Hafs, wa huwa yawma idhin mushrikun, a wannan lokacin yana mushriki ne. Dama ai mun yi ta faɗa a baya, shi Mukrazu an fafata da shi, an aike shi, bayan nan an sake aiko shi da mutane zo su afka manzo Allah, bayan nan gashi nan ma yanzu gurin sulhu ma shi ya rako su hailu. Na'am. Wa Ali ibn Abi Talib, wa kana huwa katibul sakhifa. Shi Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu dama shine wanda ya rubuta wannan takarda alƙawari kamar yadda muka faɗa a makon da ya wuce. Na'am. Wa ba'da kitabati shurut, bayan rubuta wannan sharadai, ja'ahum Abu Jandal bin Suhail yahzulu fi quyudihi. Sai ga Abu Jandal bin Suhail ya zo manzon Allah, kuma da ya zo ya zo ne duk a cikin sasari a ɗaɗɗaure. Daga ina yake?
Wa kana minal muslimina man'unina minal hijrati, yana daga cikin musulmai waɗanda aka hana su yin hijira, watan daga Makkan ya gudu, kaga sun kama su sun ɗaure su kenan. Ya iso manzala da ankwa a hannunsa, ya gudo daga can Makka. Shine mala ya ce wa hariba lil muslimina hazihi al marra liyamuhu, ya gudo ne zuwa wajen musulmai a wannan guri dan su taimaka mar. Wa qala alaihi salam isbir wahtasib. Manzo Allah ya ce wa Abu Jandal, kai haƙuri. Dan me? Fa inna Allah ja'ilun laka wa liman ma'aka min al mustad'afina farjan wa makhrajan. Yace Allah zai sanya muku buɗi da mafita da kai da wanda masu rauni ne wanda aka riƙe su a Makka. Me yasa manzo Allah ya ce mar haka? Ga dalili. Inna qad aqadna bainal qaumi sulhan. Yace mu da wayannan mutane mun kulla alƙawari. Wa adainahum wa adauna ala zalika ahadan. Kuma sun ba mu wannan alƙawarin, da wannan alƙawarin da muka ɗauka mu ma mun yarda da shi, su ma sun yarda da shi, sun ɗauka mu ma mun ɗauka. Fala naqdir bihim haza, ba za mu musu ruɗu ba yanzu kuma, tunda sun ce dama duk wanda ya gudo zuwa wajenmu za mu mai da shi, to shikenan kai haƙuri ka koma. Waƙad bayan an gama haka, akwai ƙabilu guda biyu, Alhiza'a wa Banu Bakr. Waƙad dakhalat al-hiza'a fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dakhala Banu Bakar fi ahdi Quraish. Su Banu Hiza'a sai suka ce to dama ka san a can alƙawarin sulhu ma da aka ɗaura, sai aka ce to duk kuma wanda yake so zai shiga cikin alƙawarin ɗaya ya zauna. In zai shiga ɓangaren manzo Allah ne, to ya je ya zauna tare da manzo Allah. In kuma zai shiga alƙawarin Qurayshawa ne, to ya bi alƙawarin su. To Bani Hiza'a su suka bi ɓangaren manzo Allah, suka zauna tare da manzon Allah. Su kuma Bani Bakr su kuma suka bi Qurayshawa, suna tare da su. To wannan shine abin da yasa manzo Allah ya ce daga kullu alƙawari kar a ce mun musu ruɗu, mu muka fara ƙarya alƙawari. Kai haƙuri ka koma, Allah zai sanya maka mafita da buɗi da kai da masu rauni da kuke tare. Na'am. Walamma inta al'amr, yayin da wannan al'amari ya kammala, amara alaihi salam ashabihi an yahluqu ru'usahum wa yanharu al-hadiya liyatahallalu min umratihim. Sai manzon Allah kuma ya juya ɓangaren sahabbai, sai umarce su ya ce to yanzu abin da za a yi, ku aske, kowa ya aski, ku aske gashinku, kuma kowa ya jefe hadayarsa. Me dalili? Ya ce liyatahallalu min umratihim, wai ma'ana su nuna kawai sun ajiye umararsu. To wannan al'amari da manzo Allah ya gaya musu, fahtamala almuslimuna min zalika hamman aziman. Musulmai sai suka shiga fushi mai girma, yayi manzon Allah zai biye musu ya ce a haƙura mu yi hadaya, mu soke hadayarmu, mu ajiye, mu nuna mun ajiye umararmu. Hatta innahum lam yubadiru bil imtisal, har manzo Allah ya ga sun ki gaggauta kwatantuwa da abin da ya gaya musu na cewa su soke hadayar sunan. Manzo Allah sai ya fushi. Fadakala alaihi salam ala Ummi Salma Ummul mu'minina. Sai manzo Allah ya shiga gida, sai je samu matarsa Ummu Salma, wa qala laha halakal muslimuna. Yace Ummu Salma, musulmai sun halaka. Amartuhum falam yatamassalu, na umarce su amma ba su kwatantu da abin da na gaya musu su yi ba. Faƙalat ya Rasulallah i'zirhum, ta ce ya Rasulallah ka musu uzuri. Kaji to shi sa ake so a samu mata ingantattu, mata na gari. Ba wai ka ce baka ba za ka yi shawara da matarka ba, kai duk abin da ka shigo ka tsara, kai ga dictator, haka za a yi. To kaji sayyidul mursalina ya shiga ya samu Ummul sha'anin musulunci ne fa, administration na musulunci na Allah yake gaya mata. Amma manzo Allah ce a Ummul mu'mina Ummu Salama ta ce ka musu uzuri ya Rasulullahi. Kuma sai ta bashi shawara, Na'am, abin da yasa suka maka haka ya Rasulullahi, ta ce faqad hamalta nafsaka amran aziman fil sulhi, hakika ka ɗauki wani al'amari ne mai girma a cikin wannan sulhu, shine dalilin daga gasin maka haka. Warja'al muslimu, na'am, warja'al muslimuna min ghairi fatin, su musulmai suna ganin za su koma ne Madina ba tare da wani an samu wani buɗi akan abin da ya kawo su ba. Fahum bi zalika makrubun, dan haka suka zama masu fushi. Walakin akhruj ya Rasulullah, ka fita manzo Allah. Ummu Salama ta ce ka fita ka je ka same su, wabdahum bima turid, kai din ka fara abin da kake so da kanka su fa iza ra'auka fa'alta ittaba'uka, in suka ga ka aikata to za su bi ka. Fataqaddama alaihi salam hadaihi wa naharihi, sai manzo Allah ya fara hadayarsa ya soke. Wada'a bil khallaqi, sai manzon Allah ya kira wanzami. Fa khalaqa ra'sihi, sai ya aske markansa. Falamma ra'awhu almuslimuna, yayin da suka ga manzo Allah yayi abin da ya sa su, tawasabu ala alal hadi fa naharuhu wa halaqu, sai kawai su ma kowa sai ya je ya soke hadayarsa kamar yadda manzon Allah yayi, kuma ya aske kanshi. Kaga da shawarar Ummu Salma aka samu samun nasara akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya bata labari. Manzo Allah ya fito ya fara, kuma da suka ga shi ma yayi kawai sai suka je suka yi. Summa raja al muslimuna ila al Madinati wa qad amina kullu fariqun al akhar, wa qad amana kullu fariqun al akhar. Kowane firka watan a cikin mutanen kowanne ya samu aminci a bisa abin da manzala ya yi, shi da su an samu aminci a tsakani. To kaga kamar inda muka yi magana a wancan satin, muka ce sai na Abubakar shi baya goyon bayan a yi sulhu, so yake kawai zuciyar ta cika da Allah, kawai a fafata tunda ya an yi imani da Allah. Har ya je ke tambayin sai na Abubakar, sai na Abubakar yake ce mar manzo Allah ya ce maka dama a wannan shekarar ne, ya ce maka dai ya yi mafarki, ya zo ya yi umara, an fita cikin aminci. Kaga ya natsu, amma duk da natsuwarsa bai tsaya a nan ba, sai da ya wuce wajen manzo Allah. Ya samu manzo Allah ya sake cewa manzo Allah, kai annabin Allah ne, mun yi imani da kai, mu sahabbanka ne, musulunci gaskiya ne, yaya za a yi sulhu kawai a fafata? Sai manzo Allah ya ce mar ina jiran umarnin Allah ne. Shikenan anan sai na Abubakar sai wusuli, shikenan magana ya kare. To bayan an dawo Madina daga wannan gurin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana tunanin abin da sahabbai suka yi lokacin da ya ce sai abu suka ƙi gaggawan yin nan. Sai manzo Allah yana zaune sai ya yi murmushi. To manzo Allah lokaci yana ɗan musu abin da su kansu za su ji a jikinsu, shi kuma manzo Allah ba wai hakan yake nufi ba. Misali, ka san manzo Allah ya roƙi Allah, Allah yana amsa. In manzo Allah ya la'ance su, Allah zai amsa. In manzon Allah ya musu addu'an alheri, Allah zai amsa. Ka ji abin da ya faru. To manzo Allah sai ya ce to shi kuma lokacin bari ya musu wani abu ya ga ya za su yi. Kawai sai manzo Allah suna zaune sai wata addu'a, da'awatu rasulu sallallahu alaihi wasallam lil muhalliqina summa al muqassirina. Kawai manzo Allah an samu wannan labarin daga Ibnu Ishaq, shi kuma Ibnu Ishaq ya ce an Ibnu Abbas, an samu wannan hadisin daga Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ya ce manzo Allah yana zaune kawai da ya kalle su iya murmushi sai ya ce na'am, ya ce khalaqa rijalan yawmul Hudaybiya Wa qasara akharun, in ji malam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yarhamullahu almuhalliqina. Su duka suna nan. Watan wanda suka haddi, suka yanke, suka yi aski din, ba duka ba ne suka yi aski. Mun bar kalmar a baya. Wasu sun yi askin kamar yadda manzon Allah ya yi, wasu kuma sun yi saisaye. Da wanda suka ji manzon Allah ya ce Allah ya yi wa wanda suka yi aski rahama, wa qalu wal muqassirina ya Rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah, har wanda suka yi saisaye? Sai manzon Allah ya sake murmushi, yarhamullahu al muhalliqina. Manzon Allah sake maimaitawa, ya ce Allah ka jikan wanda suka yi aski. Wa qalu wal muqassirina ya Rasulullah. Sai suka sake shiga maganar, suka ce har wanda suka yi saisaye ya manzo Allah? Sai faɗi na uku, yarhamullahu almuhalliqina, Allah ka yi wa wanda suka yi aski rahama. Qalu wal muqassirina ya Rasulullah. Tambayen shi suke ba, suke cewa ya manzo Allah, har wanda suka yi saisaye? Ka san su sahabbai, idan manzo Allah ya kawo abu yanzu za su yi tambaya. To balantana kai an tafi al'amari da kai, manzan Allah ya ce a yi, baka gaggauta yi ba, har manzan Allah ya samo shawara ya zo ya yi sannan ka yi. Sai ka ji manzan Allah yana cewa kai ɗin ma da kai saɓanin nashi. Ka ji manzan Allah yana cewa Allah ya ji kan wanda suka yi aski. Shi fa aski ya yi, kaga duk wanda ya aski shi ya shiga addu'a. Kai kuma baka yi aski ba, ka yi saisaye. Sai ka ce kake tambayar manzo Allah, ya manzo Allah, har waɗanda suka yi saisaye? Manzo Allah da ya murmushi na ƙarshe, sai manzo Allah ya ce wal muqassirin, har wanda suka yi saisayen. To sai suka samu kwanciyar hankali, suka yi murmushi su ma, kaga sun shiga cikin wannan addu'an. Faqalu ya Rasulullah, sai suka ce manzon Allah, shi wannan rahamar da kake faɗa a zahiri ɗin ga muhalliki na su kaɗai ɗin, idan muka batta ba mu ce komai ba, ai mu ma ba za mu shiga ba. Kuma rahamar da suke faɗa shine Allah ya yarda da su, wadda manzo Allah yake nufin ya yarda da su kuma ya taimaka musu. Manzo Allah yana gaya wa Allah addu'a ya dawo da shi ne baya faɗa. To wannan shine yana nuna mana darasinmu na yau, cika alkawari. Manzo Allah ya yi alkawari kuma ya fara cikawa a kan shi. Ga musulmi ya zo, amma manzo Allah ya ce mar ya koma. To su sahabbai sun ji zafin wannan abu, ba su san me manzon Allah yake nufi ba. Manzo Allah ya ce Allah zai ba shi mafita. To za mu ji ko mafitar a karatu mai zuwa insha Allah. Bayan shi ma akwai kuma mace da za ta zo, amma manzo Allah yana so ya yi hukunci, sai Allah ya saukar da aya ya ce ai ta ba ta ci, mumuna ce. Akwai na uku wanda zai zo, manzo Allah ya ce to tunda ka riga ka zo, ka yi haƙuri ka bar nan ka nemi wani guri. Sai shi kuma da ya koma sai je buɗe wani gari. To wannan shine abin da za mu tattauna. Allah ka mana maganin abin da ya dame mu. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ga Najeriya, Allah ga Najeriya. Allah duk masu kyakkyawan niyya akan Najeriya ta koma turbar da take, Allah ka taimake su. Allah masu mummunar nufi akan Najeriya wanda ba sa son mu fita a halin da muke ciki, Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Allah masu niyyar su ka mana canji, duk wani bara gurbi da yake so ya shiga cikin su, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Allah ba dan halin mu ba, Allah ba dan zunuban mu ba. Allah kai mai afuwa ne kuma mai gafara. Kai ne kace ko zunuban mu ya kai tsawon sama, inda muna neman gafararka Allah zaka gafarta mana kuma ka biya mana bukatarka a bukatunmu. Allah kullum a cikin istighfari muke, muna kama kafa da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka canja mana Najeriya mu zauna lafiya. Allah duk abin da yake damu mu Allah ka mana maganin shi da alfarmar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.